A hukumance an bayyana halin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake ciki. Shin da gaske ya mutun ne ko kuma na cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai? Makonni 2 da suka gabata, cikin wata sanarwa da mai taimakawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar, ya ce shugaban ƙasan zai tafi hutu na makonni 2 a ƙasar Birtaniya. Ya ce da zarar ya kammala hutun zai dawo ya ci gaba da aikinsa. Inda shugaban ƙasar ya tafi dai shiru-shiru ba a jin ɗuriyarsa, ko da yake dama dai an ci hutu zai tafi. Shi kenan shafukan sada zumunta musamman na arewacin Najeriya suka cika suka tumbatse da yaɗa labaran cewa ai shugaban ƙasan yana halin rai kwakwai mutu kwakwai. Wasu ma suna cewa ai rai yayi halinsa. Kwatsam a wannan Juma'a sai ga Ibrahim Kabir Masari, wanda shine mai taimaka masa ta harkokin siyasa, wanda kuma shine idan mu manta ba ya taɓa masa mataimaki na wucin gadi kafin zaɓen shekara ta 2023, ya wallafa a shafukansa na sada zumunta tare da hotonsa da shi Tinubun, yadda ya ce sun gana. Ya ce sun tattauna akan batutuwa masu muhimmanci tare da Bola Tinubu a gidansa da ke Birtaniya. Sannan kuma ya ce tare da shi sun nufi ƙasar Faransa. Wannan ziyarar da kai ƙasar Faransa shine zuwansa ƙasar Faransa so huɗu kenan tun bayan da ya hau karagar mulki. Shi ma dai Tinubu ne kamar dai shugaban da ya gada ne Muhammadu Buhari wajen tafiye-tafiye zuwa ƙasashen ƙetare. A zuwa yanzu haka da muke magana, a cikin watanni 18 da ya yi yana mulki, ya ziyarci ƙasashen waje sau 28. Ya kai ziyara Equatorial Guinea, ya je London na Birtaniya sau huɗu, ya je Guinea Bissau sau biyu, ya kuma je Kenya, Benin Republic, South Africa, Ghana, India, United Arab Emirates, America, Saudi Arabia sau biyu, Germany, Ethiopia, Senegal da kuma Qatar. Idan muka dawo kan batun da muke tattaunawa kuwa, bayan ya wallafa hotuna na ganawarsa Ibrahim Masari, wanda hakan ke nuna cewa shugaban ƙasan yana cikin lafiyarsa, ya kuma tattauna da DW Hausa yadda ya ce shugaban yana nan sumul garau.
Din ai ba maganan na gana ba, ka tuna ni ma'aikacin shi ne. So ya kira ni ya bani wani aiki na yin mashi, kuma ka san ya je ya hutu. So saboda haka ba maganan wai ganawa ba ce ba. Magana ce ta ma'aikaci da ko yaro da ubangidan shi. So na je in ga mai gida kuma na gan shi, mun yi magana da shi. Ya bani irin assignment ɗin da zai bani. Na kuma ba shi rahoto kan waɗansu ayyuka na can baya waɗanda ya sanya ni in yi mashi.
Ganin da kai masa a wannan Juma'a din a kamar Birtaniya ne, daga baya kuka tafi Faransa tare, ya zo daidai lokacin.
Haka yake.
Ya wato ya zo daidai lokacin da a Najeriya ake ta raɗe raɗin cewa kamar ba shi lafiya, kamar ma jikin yayi zafi, kamar ya kai riske jikin nashi?
To ni wannan sakaci na abokan adawa na siyasa abin ma sai ta baka dariya. Kuma kamar yadda ka sani, duk wanda kake yi ma mugun fata, to kamar kana ƙara mashi ma lafiya ne. Kamar wanda kake ma fatan ya mutu ne, shi ma kamar kana ƙara mashi yawan kwanaki ne. A mutane sun manta ko kuma ruɗin adawa ya sa idan mutane ya rufe, an manta da hidiman nan duka gaba ɗaya Allah ke da ita, da lafiya da rashin lafiya, rai da mutuwa, arziki da babu. Babu wani mutum a duniya wanda yake iya ba shi duka. Malam Zahardin, da za ka tuna shekara kusan 2 nan baya ko 3, babu irin sakacin da ba a yi ba su waɗannan dai mutanen wanda suke ta yi mashi fatan ya mutu. So har Allah ya raya shi, ya ba shi nasara, ya shiga zaɓe, aka yi mashi taron dangi da cikin gida da waje, kuma Allah ya ba shi nasara ya ci zaɓen fitar da gwani. Bayan an gama zaɓen fitar da gwani, Allah ya ƙara ba shi nasara, aka zo aka canza kuɗi saboda Tinubu. Aka zo aka kai, babu sakacin da ba a yi ba saboda Tinubun nan dai, amma da Allah dai, Allah nan dai ɗaya ne. Kuma shi in ya ce ya so kaza ya kasance, duk duniya an sun taru ba su iya canzawa. Allah ya ba shi mulki, ya ci zaɓe. Saboda haka maganar cewa Shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Malam Bala Tanimu Ashiru bai da lafiya, ga su ga Allah nan wanda ke da rayuwa yake da lafiya da rashin lafiya. So amma dai ina tabbatar maka Allah cikin hukuncin shi ya albarkaci wannan ɗan taliki da lafiya, kuma in Allah ya yarda zai dawo gida ba tare da ɓata lokaci ba da hutun shi ya ƙare wanda ya ɗauka.
Tun dama da farko sanarwar da fadar shugaban ƙasa ta fitar ta yi magana cewa zai yi hutu ne na makonni 2 don a duba lafiyarsa na wato duba lafiya. Kamar watakila shi yasa 'yan Najeriya suke ta yada jita-jita nan.
Ba na tsammanin ka fahimci abin da mai magana da yawun shugaban ƙasa ya magana kan magana cewa wai zai yi hutu don a duba lafiyar shi. No, zai yi hutu daga nan kuma ya ga likita in buƙatar haka ta kama. Ni ganin gana da nake maka magana, wanda yake na yaro matashi, nakan je in ga likita.
To amma kamar wannan fitar da shi shugaban ƙasan ya buƙatar ta taso haka?
To buƙata haka ba ta taso ba. Shugaban kasa ba abin da ya hada shi da magana ganin likita, ya je hutu kuma ya yi cikin hutun shi, kuma in hutun shi ya kare zai dawo Najeriya.
Aka to wannan abu ya zo ne a daidai lokacin da 'yan Najeriya suke ta maganar cewa farashin fetur ya karu, kuma gwamnatin nan taku suke ta ɗorawa alhaki. Kamar kun sanar da shi koko ya nuna muku kun tattauna batun tsadar rayuwa da mutane suke ta kuka cewa a wannan makon baya nan farashin fetur haka ya ƙara ƙaruwa?
Wallahi cikin hukuncin Allah ne dai ni dai Ibrahim da ka sani kuma waɗanda suka sani sun sani na gaya mishi. So amma bayani kan me ya faru, ya aka kara, ka san ni ba ma'aikacin NNPC ba ne ba. Ban san dalilin su ba. Kuma su ya rage gare su su je su sami shugaban kasa su yi mashi bayani dalilin da yasa suka yi abin da suka yi. And ni ba ni da ikon in kira su in ce su yi mana bayani. Amma wanda ya ba su aikin, idan ya ga ya dace zai neme su, zai magana da su.
To yanzu da yadda ka ga lafiyar ta shugaba Tinubu da kuma irin jita-jitar da ake yadawa, kamar wani albishir zaka yi wa 'yan Najeriya dangane da sauyin da za su gani saboda shugaban nasu ya natsa, ya samu hutun sati 2, kuma kace yana cikin koshin lafiya?
Da ƙarfin ikon Allah, Malam Bala Tanimu Ashiru, shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, kwamandan askarawan tarayyar Najeriya. And ba da ta lokacin da zai gama wannan hutu nashi satin gobe zai dawo Najeriya, kuma za a dawo da sabbin abubuwa insha Allah.
Su 'yan Najeriya da yunkurin sauye-sauye a gwamnatin shi shugaba Tinubu da ma jita-jitar da ake yadawa kan lafiyarsa, duka daidai mutane abin da ya fi damun su shine tsadar rayuwar da suke ciki da sauran abubuwa haka. Kamar wanda tabbaci fadar shugaban kasa ko kuma za ku iya baiwa 'yan Najeriya cewa ita wannan gwamnatin tana jin abin da 'yan Najeriya suke ciki kuma za su ga wani abu da ya bambanta da abin da kuka sha gaya musu a baya?
Wallahi wannan gaskiya ne. Duk wanda ya ce maka a Najeriya ko a duk duniya ma babu tsadar rayuwa, bai faɗi gaskiya ba. Akwai tsadar rayuwa ko ba a Najeriya kaɗai ba, amma kowa kukan gidansa yake. Mu Najeriya muka sani, kuma ita muke yi ma fatan Ubangiji Allah ya fitar da mu daga cikin wannan tsadar rayuwa. Da ainihin ɗaya abun ma wanda ka sai ka manta baka faɗi ba, harkar tsaro. Don haka na yi imani kamar yadda Allah ya yi alkawarin in kun roƙe ni zan amsa muku. Wannan abin bisa ga kuduri da shi shugaban ƙasar tarayya na Najeriya yake da shi da tausayi da yake da shi ga ainihin 'yan Najeriya, in Allah da wannan abin zai zama tarihi.